A yayin da mata ke ƙara samun dama da yawan shiga kasuwanni domin saye da sayarwa, a hannu guda kuma matan na fuskantar matsalar rashin matsuguni da za su biya buƙatar shiga banɗaki. A kan haka ne wakiliyar jaridar Kakaki ta haɗa mana rahoto na musamman.
Rayuwa ba ta gudana ba tare da biyan buƙatar uzurin shiga banɗaki ba ko zagayawa makewayi ba. A irin wannan rayuwa da komai ya zama na zamani, hatta da yadda cuɗanyar maza da mata take. A hannu guda kuma hada-hadar kasuwanci ko 'yan kasuwa hulɗa ce da ta shafi maza da mata, yayin da a ƙasar Hausa a shekarun baya addini da al'ada ba su ba wa mata, musamman masu aure da 'yan mata, damar shiga kasuwa don siye da siyarwa ba. Sai dai a irin wannan zamani da komai ya sauya, matan suke shiga kasuwa, wanda wata rana uzurin shiga makewayi ko banɗaki zai iya taso musu. Da yawa sukan rasa inda za su shiga domin biyan buƙatarsu. Kasuwar Rimi guda ce daga cikin kasuwannin da mata suka fi shiga domin siyan kayayyakin buƙatar yau da kullum. A wata tattaunawa da gidan talabijin na Kakaki ya yi da wasu mata a kasuwar Rimi da ke jihar Kano, sun bayyana yadda suke yi lokacin da buƙatar shiga banɗaki ta taso musu bagatatan.
To, buƙatar banɗaki ta taɓa kama ki kina cikin kasuwa?
Eh.
Ya banɗakunan kasuwan nan suke? Gaba ɗaya a haɗe yake na mata da maza ko kuma akwai wani bambanci da kuke samu?
Akwai bambanci, nan ɓarin na mata, nan ɓarin na maza.
Ok, ana rubutawa a jiki ne nan na mata nan na maza, ko kuma ku kuke ganewa a haka kawai?
A'a, sai ka je za ka ga a ce nan ne nan ɓarin mata, nan ɓarin maza.
Kamata ya yi banɗakunan mata daban a kasuwa, na maza daban. Yace ko da baƙuwa ce za ta yi sai ya wani uzuri ya kama ta, za ta iya shiga ta yi abin da ya kama.
To, buƙatar shiga banɗaki ba ta kama ki idan kin shigo?
Gaskiya ni dai ba ta fiye kama ni ba, saboda ni a nan nake, ba wani nisa ne da ni ba.
A ziyarar da gidan talabijin na Kakaki ya kai wasu banɗakuna da ke cikin kasuwar ta Rimi, ya kula cewa babu wata alama da za a gane banɗakin mata ne ko na maza. A zantawar da wasu masu kula da banɗakuna a kasuwar, sun tabbatar mana cewa akwai banɗakin mata da maza, amma duk a gini ɗaya suke.
Akwai tsarin da muke yi mata in sun shigo, da ke matan ba su cika shigowa ba, kamar yadda ka sani cewa yanayin kasuwa wata ma za ta shigo a abin nan, to amma muna ware kamar guda biyu daga nan gefe, ya zama na ka gan su ma a kulle suke ai. To da yawanci da mata in sun shigo suna buƙata, nan muke sa su a ciki.
Amma kun taɓa samun wani ƙorafi daga su matan?
A gaskiya kusan ba ma samun ƙorafi, don da yawa ma akwai matan da in sun shigo suke yaba mana cewa sun shiga wasu gidajen, yanayin kulawa da suka gani ba kamar nan ba, ba wai yaban kai ba, alhamdulillah.
To ya kuke yi wa, kun taɓa samun wata arangama tsakanin macen ta shigo, tunda wajen naku an haɗe maza da mata ne, illa banɗakin ne kawai aka ware wancan guda biyu na mata, sauran na maza? Kun taɓa samun wata matsala haka?
A'a, ba mu taɓa samu ba, kamar yadda na gaya ma yawanci matan ma ba shigowa suke ba, don akwai ranar da sai ka gama aiki ma ka gama yininka, mace ba ta fi ɗaya ba ko biyu za su shigo, saboda yanayin kasuwar tamu ka ga duk kasuwa ce ta maza. Matan dai suna shigowa amma dai ƙalli ne. Ba mu taɓa samun wani ƙalubale dangane da haka ba, alhamdulillah.
Masu kula da banɗakuna sun sha alwashin rubuta alamar da za a riƙa gane wannan na mata ne, wannan na maza ne, kuma sun ce duk lokacin da muka sake komawa za mu tarar da sun gyara ɗin.
Eh, yanzu ne in Allah ya yarda, tunda muna ji koyaushe suna gaya mana, mun ce za mu gyara in Allah ya yarda.
Zuwa nan da yaushe?
Zuwa nan ma da ɗan kamar sati mai zuwa, tunda suna ne za mu rubuta ga mata ko maza daban, za mu yi wannan Allah ya yarda. Da duk dai abin taimako ne, duk macen da ta zo ta gaya ma shawara ai ba laifi ba ne, sai ka gyara ko.
Shugaban ƙungiyar kasuwar Rimi, Salisu Dage, wanda sakataren ƙungiyar Usaini Muhammad ya wakilta, ya bayyana gidan talabijin na Kakaki cewa gaskiya babu wani banɗaki da aka ware domin biyan buƙatar mata kawai.
Sunana Hussaini Muhammad, sakataren ƙungiyar 'yan kasuwa na kasuwar Rimi, Rimi Market Traders Association.
Shin a wannan kasuwa akwai banɗaki na mata?
A'a, ba wani guri da aka ware musamman aka ce wannan iya mata ne kaɗai, amma akwai gidajen wanka da yake na maza da mata da ake shiga. In aka shiga, wasu a gidajen wankan sun ware wani banɗaki iya mata ne kawai. Amma maganar gaskiya, mafi akasari kawai duk banɗakan ko mace ko namiji duk wanda zai shiga ba mai ce masa dan me, ya zama duk kamar universal, maza da mata duk suna iya aiki da banɗakan.
Kuma na haya ne, ba na kyauta ba, babu na gwamnati.
Usaini Muhammad ya buƙaci gwamnati da ta taimaka ta gina banɗakin mata a kasuwar ko da guda ɗaya ne, musamman saboda baƙi masu zuwa daga nesa.
Eh, muna samun ƙorafe-ƙorafe da yawa ma kuwa, don maganar gaskiya fi sabilillahi akwai banɗakan da suke namijin ma wani ba kowa ne zai iya tsugunawa a cikinsa ba. To amma dai a haka muna iya ƙoƙarinmu, musamman ma yanzu wannan karan su masu gidajen wankan muna da kyakkyawar alaƙa da su, don kusan kullum muna sawa su wanke su share, kullum ne ma yanzu a kasuwar nan. Akwai wannan matsalar, sai dai muna ke roƙon gwamnati ta shigo ta samar da public convenience irin nata na kanta. In so samu ne a samu koda guda ɗaya ne a ce iya mata ne kawai za su dinga amfani da shi.
Malam Faisal Muhammad Abubakar malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya bayyana mana matsayin shigar mata kasuwa a mahangar shari'ar Musulunci.
Hanga da shari'a ta yi magana akan wato shigar mata kasuwa. Lallai wannan abu ne wanda a shari'ance shari'a bata soki shigar mata kasuwa ba, kasancewar wato abu ne wanda ya faro tun daga kasuwanci na iyayen muminai. Daga ciki akwai Sayyida Nana Khadijatu, ta kasance mashahuriyar 'yar kasuwa.
Malamin ya kuma bayyana sharaɗin da addini ya sanya idan matan za su shiga kasuwa da ma yadda ya kamata su yi wajen biyan buƙatunsu a banɗakin.
Shin menene shari'a? Misali shari'a ta sanya na sharaɗi na kasuwan nan na mata. Lallai mata dole za su kula da abubuwa daga ciki waɗanda suka danganci abin da yake wato kiyaye musulunci da mutunci. Daga ciki akwai lallai mace ba za ta yi gogayya da maza ba a harkar kasuwanci ko harkar aiki. Wannan kusan duk shi hukunci ɗaya ne akan aiki da kasuwanci. Lallai mace ba za ta yi gogayya da namiji ba a harkar wato kasuwanci. Haka zalika mace ba za ta yi shiga wato mai tabarruji ba wanda za ta fitar da tsiraicinta. Za ta yi shiga ta kamala ta mutunci wadda za ta alamta cewa lallai wannan mace ce mai mutunci.
A ƙarshe malamin ya buƙaci gwamnati da shuwagabannin kasuwan da su samar wa mata ɓangare daban ba tare da sun yi cuɗanya da maza ba. Su dai mata an san su da kunya al'amuransu, balle ta kai da abin da ya shafi biyan buƙatar banɗaki, wanda ake so ko da namiji ne ya killace kansa, balle ɗiya mace da malamai suka ce dukkanta al'aura ce sai wurare uku. Fatima Ismail Ibrahim ɗauke da rahoto a madadin Nura Ahmad Hassan.
To masu kallon mu, kun dai ji matsalar da mata suke fuskanta a wasu daga cikin kasuwannin jihar Kano. Kuma kamar yadda kuka sani ne, ya kamata a ce mata suna samun killacewa yayin biyan buƙata a banɗaki. Gidan talabijin na Kakaki na fatan gwamnati da masu hannu da shuni za su kawo wa kasuwanni ɗauki, musamman akan wannan matsala ta banɗaki.